Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Nijar, wato Kwaldeb, hukumar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kafa a cikin satin nan, ta bayyana cewa ta ƙwato kimanin sefa miliyar 60, wato biliyan 60 na sefa kenan. Daga bayan juyin mulki dai hukumar CNSP, wato Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar da kafa wata hukuma ta Kwaldeb wanda ta maye gurbin Seni ta da wacce aka sani, wanda da ita ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Nijar. To sai dai bayan juyin mulki ne dai Janar Abdurrahman Tchiani ya rushe waccan hukumar, ya kafa hukuma sabuwa mai suna Kwaldeb, wanda za ta kula da harkar mutanen da suka saci amana, suka ci amanar Nijar kuma suka saci kuɗaɗe, kamar dai hukumar da za ta binciki mutanen da suka saci kuɗin ƙasa. To wannan hukuma dai tana aikin ta tsawon shekaru 2, kuma an ce tana kamo mutane, duk da dai zamu ce an ce ne ta kama mutane da dama wanda suka saci biliyoyin kuɗaɗe na Nijar, kuma ta amso su kuma ta kawo wa gwamnatin Nijar. A wannan satin ma dai hukumar ta sake fitar da wata sanarwa wanda ce ta ƙwato kimanin ne sefa biliyan 60, biliyan 60 ba miliyan 60 ba, miliyar 60 kenan. Miliyar da Faransai ne, biliyan kuma yacce ake faɗi ne, yacce mutane suka fi sani sosai, musamman ma mutanen da suke jin Turanci ko kuma wasu yaruka dai da yawa, an fi faɗa cewa biliyan 1. To idan aka ce miliyar 1 ana nufin biliyan 60, biliyan kenan. So biliyan 60 ne wannan hukumar ta ce ta amso daga hannun mutanen da suka saci dukiyar Nijar. To sai dai bayan wannan hukumar ta fitar da sanarwa, mutane da yawa na yi musu tambaya akan cewa su a hannun su wane ne aka amso wannan kuɗaɗen. Sai dai hukumar ta ce a tsarin dokar ta ba za ta faɗi mutanen da ta amso kuɗi a hannun su ba, sannan kuma ba wai an gurfanar da su a kotu bane, kawai an amso kuɗaɗen ne a hannun su tunda ana da hujjar cewa sun amso, shine kawai suka bayar da kuɗin da kansu kuma aka rufa musu asiri aka ƙyale su. Shin kuna ganin wannan ya dace a ce hukuma ce wacce take yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar amma wai ta kama mutum kuma ta ce? Wannan hukuma dai ta yi sanarwar ne a cikin wannan satin, a yayin da wasu 'yan Nijar daga cikin 'yan Nijar suka fito har a gidajen rediyo da kuma kafofin sada zumunta suke cewa sun karyata abin labarin da wannan hukumar ta faɗi. Suka ce in dai har bata fito ta faɗa musu mutanen da ta amso kuɗin daga hannunsu ba, ko kuma waye da waye aka amso su, kuma wani cin hanci ne suka karɓa, ba a bayyana komai ba aka amso su, to su sun karyata wannan labarin, ba su yarda da shi ba. Shin kuna ganin mutanen da suke da laifi, shin kuna ga wannan mutanen sun yi daidai da suka ce sun ƙarya ne zancen da wannan hukuma ta faɗa, ko kuma kuna ganin yayi daidai a ce a amso kuɗi daga hannun mutum a rufa mishi asiri ba tare da an kai shi kotu ba? Kun san dai wannan hukunci ne wanda ba taɓa ganin shi a wata ƙasa ba. Wannan sabon hukunci ne da aka yi, kuma ko hukumar Seni da ta gabata wanda ta 'yan siyasa ce ma aka kama mutum da laifi tana kwatantawa ta zo a hukunta shi, a kai shi kotu, a nuna shi, a ce an kama wani da laifi kaza, a kai shi gidan kaso. To sai dai yanzu hukumar CNSP ta fito da wata dabara wai cewa mutum idan ya maido kuɗi kawai za a ƙyale shi, shikenan ya koma ya tafi ya je. Kuna ga daidai ne a ƙasa kamar Nijar, ƙasar da aka ci amana ta, aka saba da cin hanci da rashawa, ya kamata a ce an ɗauki wannan hukuncin? Manyan ƙasashe na duniya da suka ci gaba dai sun sa hukuncin kisa akan mutanen da suke yin cin hanci da rashawa, musamman ƙasashe irin su China. Kuma kowa ya san China tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta ce ci gaba a duniya yanzu. China ta saka dokar hukuncin kisa akan mutumin da aka samu da cin hanci. In aka same ka da cin hanci, hukuncin kisa ne ma akan ka, kuma ba magana da ɓoye maka. Kuma shugaban Burkina Faso wanda yake kai na yanzu, saboda mai da yayi maganin cin hanci, in aka zo shari'ar ka a tele ake saka ta. Shin me yasa mu a Nijar ba za a yi haka ba? Ko kuma dai har yanzu 'yan siyasa na da babban tasirin da suke taka rawa akan mulkin CNSP? Ba kamar yacce CNSP take faɗa tana cewa ita ta zo ne domin ta kawo ci gaba a Nijar, kuma ba ta ƙarƙashin kowa, kuma su ba yaran kowa bane. Shin me yasa suke ɓoye 'yan siyasar da suka saci kuɗaɗen mu, suka ci amanar mu, suka sai da ƙasar mu, kuma su saci biliyoyin kuɗaɗe? Wasu kuɗaɗen ma suna ƙasashen waje. Kuma kun san cewa duk mutumin da aka kama da biliyan 60, kun san cewa ba wai a ƙasar Nijar kawai ya ajiye su ba, kuɗaɗen suna can a ƙasashen waje, wato ƙasashen Turawa ma, wanda ba ma zai amfani ƙasar mu Nijar ba. Shin menene amfanin rufa mishi asiri? Har gaba ma idan Allah ya kawo an samu canjin gwamnati, har ya fito yana mana ƙarya, wataƙila yana nuna mana shi wani ne, amma in mun san halin shi, mun san shi kenan. Ko da nashi ko wani nashi ba za mu yarda ba wanda muka san ya ci amanar Nijar mu saka shi gaba a wani abu. Amma mutumin da ka kwato biliyoyin dukiya a hannun shi kuma ka rufe asirin shi, ka ce baka so a faɗi sunan shi, baka so a san wane ne shi, kenan a gaba ma yana da damar ya jagoranci a Nijar ba tare da an zarge shi da wani laifi ba, saboda kun rufa mishi asiri kuma kun san cewa ya yi laifin amma an rufa mishi asiri. Gaban an ɗora shi zai zo ya ci gaba da abin da ya saba, tunda duk wanda ya saba sata kun san baya iya dainawa. Shin me yasa gwamnatin Nijar take haka? Allah ya sa mu dace, amin amin. In kun ji daɗin wannan bidiyon da muke kawo muku, ku danna mana subscribe da kuma like domin ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku wannan bidiyon. Mun gode sosai.